Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Na mu zo mu have another episode na shirinmu mai suna Explained. Cikin kasarmu United States of America, wato ta border tsakanin America da Mexico, akwai mutane dubayya sun tattaru wurin nan. Dukansu suna neman abu ɗaya ne, a buɗe musu ƙofa su shigo cikin USA. Wasu na son su shigo za su yi aiki su canje iyalinsu. Sun fito ƙasashen duniya daban-daban. Akwai waɗanda yake sun fito Ghana, waɗanda yake Nigeria, waɗanda yake India, waɗanda yake Iraq, Iran, duk duniya za ka gansu suna wannan wurin nan. Wasu da yara kanana, za ka ga wasu ma dattijai, a doko mutum shekarun shi advance da shi da iyalin shi sun zo suna wannan border nan, wai a buɗe ƙofa su shigo. To an yi wani big changes sakiyan da aka shigo da shi. United States, President Biden ya kawo wani changes wanda yake jiya da dare take effect. To mutane, millions of people ya affect su. In kana Ghana ne, kana anya za ka Brazil, kana fata ka shigo America from Brazil, ko a ka bi wani Turkey, kana so daga Turkey nan ka biyo Brazil ka shigo America, to ka buɗe kunnuwanka da kyau, ku buɗe kunnuwanku. In kana Nigeria ne, kana Brazil, kana fama ka zo America, ka kuma ka buɗe kunninka da kyau. Duk wanda kake duniya, in dai za ka shigo land border nan za ka shigo, to mutum ka buɗe kunnuwanka mu explain wani abu kaɗan nan on Qibla FM. In kai bai maka amfani ba, kila ya amfani wani daban da ka san shi, ka bari san abin da yake an kawo na sakiya cikin wannan policy na. Let's go on Qibla FM. Na'am. Again, kafin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site mu na akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake doka a kira mu duk lokacin da muke shiri. Wasu shirye-shirye mu muna buɗe phone lines. In an buɗe phone lines, in kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu da kake son ka faɗi, welcome to calling, ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma tuna, Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Ka prepare. Daga southern border USA da Mexico, kamar da muka fada, mutane wato thousands thousands suna wurin nan yanzu haka da muke magana. Garukan duniya mutane gaba dai za ka gansu, da wuya ka ga wani kasa ɗayan duniya da ba citizen shi wannan border. Suna wurin da suna son su shigo America. Kowa da yanda yake samu ya shigo. Wasu suna shigo wani cikin jirgin sama, za su shigo da valid visa. Amma su da yawa waɗanda suke bin land border nan ba su da izinin shigowa gari, bi ma'ana ba su da visa, amma suna da kwadai su kuma su shigo America. Yasa an aka ki ba shi visa daga Ghana ko Nigeria ko Niger ko Chad ko Sudan ko Ivory Coast ko Togo, in aka ki ba shi visa, shi ya nemi wani kuɗi kaɗan ya taka, zai je da kafa kenan, ya doki mota nan a kai nan, a doki jirgin ruwa nan a kai nan, a doki jirgin sama nan a je nan, a sauka nan, a bi daji nan. To da yawa mutane daga Africa suna bin Brazil, wurin suke bin a gan sun tuma sun shiga Brazil na su zauna daga Brazil nan kadan su yi wani aiki. In bai shi dan aiki, shi tattara wani kuɗi kadan. Kuɗin nan dukan da yake tattarawan, yana neman wanda za su mishi anya ya zo America. Haka suke yi. Da ya samu adadin kuɗin, shi tura ma ejentotin na su smuggling shi da shi da iyalin shi, suna fata su shigo America. Wani lokaci su dace su shigo, wani lokaci kuma kama su, ba su dacewa. Amma tun da aka soma annoba na wato annoban da ya wuce ga 2020 da aka declare wannan pandemic nan, tun wannan lokacin nan ana amfani da wani wato doka cikin ƙasar mu America wanda aka shi Title 42. Wannan Title 42, President Donald Trump ya yi amfani da shi, wanda ke ba ejentocin gwamnatin America dama kana kaiwa daga border nan a juya da kai, a deny ka entry.
Based on wannan Title 42 nan kenan, domin tamu annoba ne, ana tsoro kaman wasu ciwo sun fito wasu garuka su shigo cikin America nan. Yasa an ɓoye bayan wannan Title 42 ana hana mutane shigowa. Kana ya yi kana da good claim, amma saboda wannan Title 42, kana kai border nan within minti 30, minti 30 kawai an deny ka, an koma da kai back to the other side of the border, baka shigowa. Kuma most mutane an deny su entry, ba su shigo. Wato exception nan wasu kidayayyu ne, wani extreme cases of wato da ya kamata a show wani leniency, shi kaga an tweak abin nan just to be kind. Amma most mutane da ka wurin da minti 30 sha koma da kai. To, tun wannan annoban kenan. Amma gabanin annoban nan, wato United States Immigration tana aiki da Title 8, shi ake aiki da shi. To, shi Title 8 nan da wannan 42 wanda jiya da dare ya expire, jiya da dare wannan 42 nan ya expire, domin tun da Donald Trump ya sauka mulki, President Biden ya yi ƙoƙari ya janye wannan Title 42 nan, ya mishi wuya domin sun je court aka sa wani pause kan shi, amma ba janye ba. To, yanzu ya expire jiya da dare. To, da ya expire nan, Title wato 8 nan shi zai replace wannan. Gabanin annoban nan, shi wannan Title 8 nan da shi ake aiki. Duk mutum da yake kazo border nan, da shi ake aiki da shi Title 8 nan. Shi wannan Title 8 yana da pros and cons, kamar yadda Title 42 ke da alheri, yana da kuma sharri. Mu soma da 42. Title 42, in ka zo border nan, in ka zo aka hana ka shiga, aka koma da kai, ba dibiya maka penalty, ba ce maka kaman an sa ka cikin record kaka komo ba shi bayan shekaru kaza. Title 42 ba yin haka nan. Shi yasa ya rufa ma mutane da yawa asiri. Wanda aka ki ba shi dama ya shigo, yana ya koma Brazil, ya koma wani wuri, ko ya zauna cikin Mexico nan, ya zo kuma ya try kuma. Wani na nan so biyar, so shida, sannan ya samu nasarar ya shigo. To, wannan Title 42 bai penalizing ka kamar ka try multiple time ka shigo cikin America, bai maka haka nan. To, shi ya expire nan. Amma wanda ya take over the main, ko mu ce the original Title 8 nan, shi ya ba mutane da dama chance su shigo, suna neman takarda, suna neman su seek for asylum da sauransu. Ya ba su dama su yi wannan requesting da ya ba mutane daman da yake under Title 42 ba su samu wannan daman nan. Pro party nan kenan, ya ba su wannan dama. Shi sa da ake annoban nan, an ki ba da shiga ne, an limit wannan opportunity da yake za ba mutane su shigo. Amma wannan Title 8 ya baka dama ka zo ka request wannan izini ka shigo America. Yanda ake yin shi da haka za yi. Amma ga matsalan nan. Matsalan shine, duk wanda ka zo under Title 8 kana neman izini ka shigo America, shi aka deny ka, aka ce ba baka izini ba, ko makasarka. Duk wanda aka deny ka, aka ce ko makasarka, to kagan ka cross border na aka koma da kai Mexico ko ka koma Brazil, ba ka iya ka zo ka attempt ka shigo kuma sai bayan shekara 5 da sama. To, shine wasu suke tsoro yanzu, domin kan Title 42 na kaya ka je kana dawowa so dubu ne har ka samu ka shigo. Amma ba mutane dama suna apply for na asylum na saboda shi wannan wato 42 na annoban. Amma an cire shi yanzu ga shi yasa mutane, more mutane sun samu dama. Kidaya suka samu dama lokacin annoban nan, kidayayyu ne. Amma yanzu ga millions of mutane da suka ji Title 42 zai expire jiyan nan, sun taka da kafansu ne from Mexico, El Salvador, ina ne, Brazil, suna tafiya ne sun zo sun cika border nan, suna hope su ci amfani wannan Title 8. Amma Biden ya sa wani new policy nan da ya kawo nan, duk wanda aka kama ka, in ka shigo aka ce maka ba bukatan ka ƙasar, An aka koma da kai, to ba ka shigo garin nan, shi ba ka zo ka ce kana neman izinin shigowa shi bayan shekara 5 da sama. To ya ke ya a denying ka? Domin gaskiya mutane suka zo kan Title 42 nan, within 30 minutes an juya da ka, an koma da kai ƙasar ka, an ce ba bukatan ka. Amma wannan Title 8 ya ba da dama a processing ka da sannu. Akwai wani da ya kiran shi credible, wato fear screening. Shi wannan nan za a zauna da kai ne, kai ka gaya ma immigration officer nan menene dalilin abin da ya ya kamata a baka wato dama ka shigo cikin ƙasar nan, menene dalili. Kai za ka gaya musu fawo. Shi yasa kafin su tambaye ka menene dalilin abin da ya ya kamata baka dama ka shigo cikin ƙasar, za su tambaye ka, first question da za a tambaye ka, ka taba attempt, ka taba zuwa kai ƙoƙarin shigowa aka ce maka ba bukatan ka, e ko a'a? To ya kamata ka amsa wannan question nan. In dai ansa na A ne, to kana da matsala babba. Most likely an juya da kai a koma da ƙasar da ka fito. Most likely baka da chance, domin an ce maka kaka dawo kuma shi bayan shekara 5 da sama. Ga ka ka dawo, ba ka zuwa ka yi wani awaye wurin na ce saboda awaye na shiga America. No. Amma in dai ka ce kamar wannan shine farko da ka zo kana seek asylum na farko da kake try ka cross ka shigo into America, to wannan lokacin nan kana da good chance, domin wannan lokacin nan banda dai sunanka na cikin wasu mutanen banzan duniya da aka sa su cikin database nan. In dai ba sunanka cikin wannan nan, to ana baka date ne, za a rubuta maka takarda, a baka wurin kwana, kai dai ka zauna wurin nan har ka zo ka gamu da immigration judge, wato alkali wanda zai ji wato sauran magananka ya ba da decision. In ya ba da wannan decision nan, ka pass. Inda abin da ka zo ka koron duka kuma alkalin yana gan kaman karya ne ka yi, ka making shi up ne, to ka gan nan ganga she a denying ka, a koma da kai inda ka fito. To in aka koma da kai kuma sha a dibiya maka wannan 5 years nan. Nan wasu suka ce wa Biden ya yi ƙoƙari, gashi nan 42 ya expire, an kawo 8, amma 8 nan yana punish mutum more domin wannan restriction. Ga wani sake kuma da President Biden ya kawo, wanda wannan satin ga wato ya keken shi kuma ga wannan rule. Bari in explain shi yanzu nan on Cable FM. Sakiyan shi ne me? In ka zo border America, misali ka fito Ghana, sai kai dabara har ka zo Brazil. Da ka zo Brazil, sai ka kama hanya kuma ka zo Mexico. Da ka zo Mexico, sai ka zo kana kwankwasa kofan America, ka ce a buɗe maka border nan ka shigo. To dokan nan, sabon doka, rules da Biden ya kawo, wanda wasu advocate na immigrant sun ce wasu je kotu. Dokan nan wai za a yi maka wani tambaya ɗaya, in ka amsa ka ce no, shi kuma an deporting ka, an kuma da kan da ka fito. Shine me za a tambaye ka: da ka tashi daga Ghana ka tafi Brazil, ka tafi Mexico, da ka kai Brazil na ka je ka apply asylum wurin nan, ka je ka nemi izini ka zauna wurin ko dai a'a ba ka nemi izini wurin ba? In ka ce a'a, ba ka nemi izini ba, shi su deny application kan nan kai saye sha deny. Domin nan wannan lokacin nan sabon wannan rule ga yana gwada kamar kai nan sikirin America na kake son ka zo ka shawo, ba wai kana neman wani wuri da yake ana zaman lafiya ba ne. In ka ce ƙasar da ka fito ana barna na ana wani fadace-fadace wurin nan, sai ka zo Brazil, su suka duba Brazil ba wani fada wurin nan, me yasa ba ka apply asylum wurin ba? Me yasa ba ka zauna wurin ba? Da ka zo Mexico ma, me yasa ba ka apply daga Mexico ba? Sai ka zo ka sai border ka ce a buɗe maka ka shigo America. To wai shi kuma new rule nan wai a deny ka. Shi yasa zai yi ma mutane wuya sosai. Mutane da dama sun samu su apply, amma mutane da daman da za a deny su kuma an sa musu ban for 5 years or plus. Kun gani matsalan nan? Sa'an nan kuma duk mutum da zaka zo duka ana buƙata ka apply for asylum wa'annan ƙasashen nan. Shi yasa an ka tashi daga Nigeria kana zuwa America, kana son ka kai America, za ka kasa da kasa ne. Wani na ya tashi daga Nigeria She tafi Turkey, ya zauna Turkey, she wani aiki wurin nan watanni 6. In ya samu kuɗi ya tara daga Turkey, she doki plane, she zo Brazil. To, tambayan da za a yi maka, da ka kai Turkey nan, ka apply for asylum wurin ko ba ka apply ba? Inda ba ka apply ba, application ka nan wato almost automatic an deny ka, an yarda shi. Idan ka duba mutane da dama kafin wannan sabon rules ga, suna tashi wani daga Ghana su bi Togo, su bi Niger, su je su bi Libya, su yi menene, su shiga cikin wannan kwale-kwalen, su je Europe, Spain, daga Spain su yi dabara su yaki kadan su zo ina ne, har ka zo ka gansu Brazil. To, wanga garukan da zaka bin nan duka za a maka tambaya, me yasa baka apply for asylum wurin ba? Me yasa da ka wurin duka kake aiki ne ka ta move, bi ma'ana America kake son ka zo? To, wai sun gane wannan abin nan, duk wanda za ka zo ka ce za ka apply for wani asylum ko wani a baka izini ka shigo America through the southern border ko northern border mu da Canada, wai shi ka gwada inda ka je ka saukan nan farko, ka apply ko ba ka apply asylum ba. Bi ma'ana in ka tashi daga Ghana sai ka zo Brazil, ka zauna daga Brazil shekara ɗaya, ba ka apply takardar zama daga Brazil ba, sai ka zo border America, a ba su ba neman ka, wuka koma da ka fito, domin yaudara kake yi. America kake son ka zo. Yasa in ka zo kana musu kuka, in ka ce garinka ana fada, fadan da ake yin garinka daga Africa shi yasa ka bar wurin nan ka tashi ka zo kake son ka zo America ga, shi su tambaye ka, daga Brazil fa, ka ce ana yin wani fada daga garinka daga Africa, Brazil su za su gwada maka karara kaman ga Brazil ya situation, ba wani fada wurin nan, me yasa ka geta wurin ba ka zauna wurin ba? Kai ya kamata ka answer ma judge nan, ka gaya ma judge nan dalilin abin da yasa. To, wannan zai wuya, domin ka ce ka apply, to sai su ce kawo result na me kotu daga Brazil me ta fada, ta baka izini ne? In ta ki baka izini ne, kan wani abu aka ki baka izini? To, nan dai sa mutane da yawa su yi karya. Za ka ga wani na nan da yake ya zo ya ce kaman bai taba apply ba, amma ka buga computer kuma sha gan kuma kaman ya apply daga Brazil, an ki bashi. To, wannan dalilan da ya sa aka ki bakan nan duka su sun gani nan ganga, su sa kan kuma su juya da kai su ce ka koma garinka. Amma in dai ka tafi wurin nan sai ka apply shi aka baka, sai ka kuma zo nan ka ce kana son ka zo America, sun tambaye ka yanzu ka gaya musu me kake buƙata da baka same shi wurin nan ba. Sai ka zo ka ce, oh, aikin da kake yi daga Brazil ba biya, kuɗin bi da yawa, sa kai kana son ka zo America ka zo ka yi aiki wanda ke biya. To, kaga nan ka fail, case in ka an dismiss, ka koma kasarka. Ka gaya musu aiki ke so ya kawo ka. To, wannan asylum nan kuma ba a yi shi ne domin mutum ka zo ka ce kana neman sana'a isa bar ka zo ba fa. A'a, an yi shi a taimaka ma waɗanda garukansu ba zaman lafiya, waɗanda garukansu ake neman su da wani, wato ana neman a zalunce su, sun yi ba su yi komi ba, ma ka doki siyasa za a zalunce su. Su prove wannan abin nan su aka shirya ma wannan system. Ana prosecuting ka wani wuri, sai ka zo ka ba da wannan abin nan, judge, immigration judge ya run case nan, ya take a decision. Amma wasu su gane abin da Cable Life muka ji ne, akwai ejantoci da suke karɓan kuɗi kan shanin Brazil ga, wanda suke karɓan kuɗi for shekaru. To, wannan sabon rules ga, kai hatara wanda zaka bashi kuɗi wa domin a kawo wani kaninka ko wani yayanka a bi da shi daga Brazil nan. Kai very careful, don wannan requirement ga da abin da za a bukacin duka, waɗanda za su mishi connection ya tashi daga Ghana ko Nigeria har ya kai Brazil nan, ba za su yi su help shi ba in ya zo wurin nan bai ya prove wannan abin nan ba. Abin ya change fa, ya change. Sai sa mutane da dama, wasu advocate wato groups sun ce wasu je kotu su je da kara wannan sabon policy na President Biden nan, a yi wulgi da shi, kar a yarda kan shi, domin abin da ba su so ne suna gada haka man a ce wai she ka je ka apply for wani asylum wani kasan da ka bi ciki before ka kai nan gan nan, wai ba adalci ba ne, wai ba adalci ba ne. In America ne kake son ka zo, wai ka kai border na a je a duba application kan nan ganga, kada sa maka wannan condition.
Wasu kuma suka ce wai Biden ya yi ƙoƙari ya cire wannan wato shekaru 5 da zai ban mutane kar su zo su reapply ko su ƙoƙari shigowa bayan an reject su, wai cire wannan 5 plus years nan. Amma as of this moment bai cire ba, yana sai kan bakan shi, yana sai kan bakan shi. Sa'annan shi da kanshi ya yi magana, ya ce in kana nisa, kana niyyar ka shigo America, wai kar ka zo ka saya border nan ka ce wa buɗe maka, wai most likely an koma da kai. Amma abin da ya kamata ka yi ne, inda kake nan, in ka fita Nigeria kana Brazil ne, ka apply for wani appointment kan wani government wato application system da suka set up. In ka apply wurin nan, an process komi da kominka. Sannan in ka dace, ka tashi inda kake na baka dama ka zo America. Amma ka zo ka saya border nan, wai ba su tolerate a zuwa crowd wannan southern border nan. Amma as of this moment da muke magana, mutane thousands suna zube daga border mu da Mexico, thousands. To tambaya, ya za yi da su? Ya za yi da su? Domin jiya da dare kafin Title 42 ya zo expire, mutane sun tashi ne thousands kuma suka fara tafiya, domin wasu sun ji kama aka ce da Title 42 ya kai ya expire, wa an buɗe ƙofar na kowai shiga. Su kuma abin da suka ji kenan. Wannan magana nan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Abin da za a yi ne, an karɓi more application, mutane su file for wannan asylum na she su bi cikin usual wato procedure da ake bi cikin wato immigration application system, ka bi har judge ya make decision. Shine amfanin da ya zo bayan expiration na 42. Amma in ka fida wannan, ba wani abu kuma da yake ana benefit. The other benefit na 42 shine in aka ci aka kama ka, kamar example sunanka Mubarak, ka zo southern border daga US Mexican border na, ka try ka cross, aka kama ka, under 42 aka deportin ka, kaya ka komo kuma ka zo ka try kuma, ba laifi under 42 kenan. Amma under wannan Title 8, in aka kama ka, ka juya ka, aka kore ka, aka wurga ka back to Mexico or Brazil or whatever inda ka fito, ana dibiya maka shekaru 5 kaka dawo kuma sha karɓi fingerprinting ka. Ta wannan shigowanka ya yi wuya yanzu sosai, ya yi wuya. To shine na 42. Na wato 8 shi bai da wannan wato a ce an kama ka an koma da kai ba punishment. A in aka koma da kai under 8, ana baka 5 years, shekaru 5. 42 ba baka wannan. Sai sa yanzu abin ya yi ma mutane very risky. Duk wanda zai je ya apply for asylum nan, ya kamata ya make sure kaman ya fahimci wanga new policy nan duka, domin in bai fahimce ba, ya zo aka reject shi, an dibiya mishi shekara 5. Shi yasa in kana sauraron mon Cable FM, ka share wannan information ga with your loved ones waɗanda ka san su suke a Africa ko suna Brazil ko suna ta unguwan South America. Aim su ne su one day su kuma su zo America. Ka bar su fahimce kamar wannan shine sabon wato dokokin da aka za zo a apply in suka zo. Shi yasa wanda bai bi wannan dokokin ba, ya mishi difficult ya shigo cikin United States of America. Ga Ayatollah Ibn Ghazali ya ce wai, "Now I understand the Title 42 and 8, Mr. Fuad, thanks very much." Masha Allah, ɗanwa Malam wato Ghazali, godiya muke. Wai ya ci amfani wannan episode na Explained on Qibla FM. Abin da muke fata kenan shine mu warware irin wanga very important wato development wanda zai bar mutum ka fahimci yadda za ka play by the rules, ka kuma in kana da sa'a ka ci amfanin benefitin da ke cikin samun shigowa cikin United States of America. In ka bi dokokin nan, in ka saurari wannan shiri, sai ka bi dokokin nan, to ya increase chance ka ka shigo in ka kai border nan. Amma in ba ka bi dokokin nan ba, da yawa mutane yanzu abin da ke da cin rai ne, ejentoci masu karɓan kuɗi daga Ghana suna kai mutane Brazil na, su ce wun ka biyu ka bi ka. To sabon rules ga Ba su help ka, ba su taimake ka. Shi yasa in ka tashi kana da aim ka zo America, ya kamata da ka kai, in ka ɗauki plane daga Ghana ne shi ka zo straight to Mexico, sabon doka wai ya kamata ka apply daga Mexico now. Ka je wurin Mexican government ka ce kai garinka na ana fada, ana kaza, ba zaman lafiya, ko ana kai kana face wani wato wani rayuwar da yake bai kamata ba, ana taka dokoki, ana munana maka da sauransu. To ya kamata ka gaya ma government in Mexico kana neman asylum wani wurin, su baka takarda ka zauna wannan Mexico na ka aiki. In dai governmentin nan kai kan nuna kamar da ka apply ba abin da suka yi maka, ko bayan shekara 2 ba su ba da decision ba, wani abu dai da judge zai duba ko normal ne ko dai a. Amma in dai ba ka apply ba, an deny ka entry. Yana cikin basis nan. Sai dai su use wani discretion, wani lokaci da su duba wasu key reasons kuma. Amma wannan shine sabon dokan nan. Sa'annan kuma in ka zo, in aka rejecting ka, za a ban ka for 5 years plus, ka koma inda ka fito. Shekara 5 ba ka zo ka attempt ka shigo kuma, domin ka zo sun gan kaman kai ne, fingerprinting ka na wurin nan, ya sa hannunka ana dokin print da kaka, sun san kai ne, sun san kai ne. Shi yasa in kana da wani dangin da ke so ya bi wurin nan, ka gaya mishi ya bi doka, ya bi doka, sabon dokan nan ke ga ya sani. Ya so wani ya zo zai karɓi kuɗi hannun shi da wani alkawali kamar shi zai guarantee shi ya shigo America, to ka san kamar yaudara ne, ba gaskiya ba ne. Ka san yaudara ne. Da ka gaya mishi, to in ka tafi aka tambaye ka kaza, ya za yi na takardan, ce bai sani ba. Shi da nashi ya karɓi kuɗi daga Ghana or Nigeria, ya ce maka ka je ka go ahead, ko ka go ahead. Qibla FM mun ci gaba muna kawo muku wannan key update, the development, the episode na wannan shirin mai suna Explained, inda muke faffasawa, muna faffasa magana ne ka fahimce, kamar yadda ɗan'uwa mai suna Ibn Ghazali ya ce wai yanzu ya fahimce Title 42 nan da kyau da ya ji wannan shirin on Qibla FM. To haka nan wannan dan'uwan kuma zai fahimtar da wani kuma da bai fahimce ba. To kun gan amfanin ya shafi kowa kenan, alherin da ke cikin shirin ya shafi kowa kenan. Wanda ka tashi kuma in ka bi doka, in ka bi doka, in ka kai wurin nan kuma Allah ya baka sa'a. Wanda ba ka bi doka ba, ko wanda zai sa ka kaka bi doka, to ka ba kanka shawara, don za ka spend kuɗi masu yawa ne ka je kuma ba ka samu ka shiga ba. To wurin nan kuma gaskiya ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji daɗi. Sai kana Brazil yanzu nan, kana son ka zo ka kuma Mexican border nan ka shigo America, ya kamata tun yanzu ga ka apply for asylum nan daga Brazil. Ya so in ba yi maka adalci ba, in ka kai border nan ganga suka tambaye ka, ka ce gashi nan ka apply ba baka ba. In dalilin nan ya nuna kaman an discriminate kanka ne ko na baka ne, to sun baka exemption, su ce shigo cikin America yi maka adalci. Amma ba ka apply daga Brazil ba, ka tashi kawai ka zo bakin ƙofar America, wai ka zo ne domin kana son ka kuma ka zo ka ci abinci America nan ne. In ka zo ka ce musu, "Oh, ka zo ne don ka samu aikin da ake biya," ka disqualify kenan, aiki ya kawo ka. Su kuma suna son su baka peace of mind ne. Muntabi Muhammad shi kuma wai ya understand wannan abin ga, wai ya understand sosai. Muntalabi Muhammad, thank you so much. Waɗanda kuka saurara wannan shiri, suna na Fuad Umar. Until the next presentation, na ce muku salam.